Malam, shi wani ɗan uwa ya ce ya taɓa jin fatawa ta marigayi Sheikh Ja'far, Allah ya mishi rahama, kan cewa idan mutum ya musulunta, shi yana da damar canza sunan shi, amma uban shi da bai mahaifinsa da bai musulunta ba, ba zai canza sunan wannan mahaifi ba. Sai ce to malam, yanzu sai aka shiga wata larura ta su yankin da suke ana kyamatar idan aka ga cewa sunan mahaifi ko suna na biyu da mutum yake aiki da shi cewa suna ne na wanda ba musulmi ba. Sannan wannan abin yakan kai ga wasu damammakin su wuce shi. Ya kawo a cikin illolin shi ne ana zaune da inda ba musulmai ba, har sukan sa ma 'ya'yansu sunan musulmai don 'ya'yansu samu wasu damammaki. Suke cewa to a nan malam, gudun tsangwama da kuma kar wasu damammaki na aiki ko na samun wani abu ya wuce shi, za a iya haƙuri da wannan fatawa ya zamanto shi ma sunan mahaifin a canza shi?
A'a, ba za a canja ba. Da ma Jafar fada shi ne daidai. Shi za a iya lakabi.
Na'am.
Za a ɗauko lakabi da zai rufe wancan sunan kafirci saboda maslaha.
Sunan. Na'am. Allahu akbar.
Amma canja shi baka da daidai.
Ba a canza.
Ka samu lakabi ka kira.
Sai a ɗan
A dan sa sunan labi inda babansa da sunansa John, zai iya cewa baban wane.
Na'am.
Baban wane ko
Ko ƙarawa da sunan gari ko wani abu dai.
ko duk waɗannan wanda zai shafe wancan, amma ba za a bari ba saboda tadlisi ne babba.
Na'am.
Wannan zai iya, amma ba lailai ba na, amma saboda akwai darar da akwai cutarwa, to a kawo wani arkab.
Na'am.
Wannan Allah ba zai kama ka ba. Ba ka yi shi ne ba domin ka cuci al'umma.
Allahu da gangan
A'a, yanzu zaka cutu da hakkinka, kuma ba kana nufi babanka musulmi ba ne.
Na'am.
Ya ce a canja, a kawo lakabi da sunayen da zai rufe wancan. Ba laifi ba ne.
Na'am. Allah ya
TV3, tafarkin rayuwa.